HBC.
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 Ke gabatar muku da
Amfanin bagaruwa guda bakwai ga lafiyar ɗan adam. Lafiyar ɗan adam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, a wannan karan wannan shafin namu mai albarka
mai farin jini mai suna HBC
ya yi nazari akan amfanin bagaruwa game da lafiyar ɗan adam. Bagaruwa ta shahara ƙwarai da gaske wajen magunguna wajen matsalolin lafiya da dama. Misali, ana amfani da bagaruwa don magance matsalolin baki, ciki, gyaran jiki da sauransu. A wani bincike da masana suka gudanar kuma mujallar Chinese Journal of Dental Research ta wallafa a shekara ta 2012, ya nuna yadda masu bincike suka haɗa bagaruwa cikin wani man goge haƙori don ganin yadda bagaruwar ke tasiri wajen samar da fararen haƙora. Sakamakon binciken da masana suka gudanar a kan mutane 60 ya nuna cewa haƙoran mutanen da ake amfani da man goge baki mai haɗe da bagaruwa ya fi na mutanen da ake amfani da man goge baki na yau da kullum fari da haske. Har ila yau, sakamakon binciken ya nuna cewa bagaruwa na da wasu sinadarai da ke iya maganin matsalolin lafiya da kan shafi bakin ɗan adam. Saboda masana sun gano mutane da suka yi amfani da man goge baki mai haɗe da bagaruwa sun samu wata kariya daga kamuwa daga cututtukan haƙora da dasashi fiye da waɗanda suka yi amfani da man goge haƙora da aka saba yin amfani da shi yau da kullum. A iya cewa ita bagaruwa dukkaninta magani ce. Abin nufi, ganyen bagaruwa da 'ya'yanta da fure ko hudar bagaruwa da sassaƙenta da saiwarta duk magani ne, don kuwa ana amfani da su ta hanyoyi da dama kuma an samu waraka. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ga sirrika guda bakwai na bagaruwa don amfanin mai sauraro, da fatan a sha kallo lafiya kuma Allah ya amfanar da mu, amin. Ana amfani da bagaruwa wajen maganin ƙuna. Sakamakon yadda muke amfani da wuta yau da kullum, musamman ma mutanenmu, idan har aka samu tsautsayi aka ƙone, to za a iya amfani da bagaruwa don samun waraka daga ƙuna. Yadda mutum zai yi amfani da bagaruwa don samun waraka daga ƙonewa shine ya sami 'ya'yan bagaruwa da suka bushe, sai ya daka 'ya'yan bagaruwar yake zubawa a wajen da ya ƙone ɗin. Idan kuma bai samu busassun 'ya'yan ba, to duk da haka zai iya amfani da ɗanyen 'ya'yan. Ya samu ɗanyen 'ya'yan bagaruwa yake matsa ruwansu a kan ƙunan, insha Allahu zai samu waraka. Sai sirri na biyu, ana amfani da bagaruwa don samun fararen haƙora kuma masu haske. Ina tunanin mai sauraro da ya ji wannan batun hankalinsa zai koma sakamakon binciken masana da muka yi bayani a sama game da yadda bagaruwa ke samar da fararen haƙora. Don samun wannan fa'ida ta bagaruwa, sai ka sami icen bagaruwa kake yin asuwaki da shi, musamman a ce ka daure kake yin asuwaki da itacen bagaruwa a kullum, kuma zai fi kyau ka yi hakan sau biyu a kowace rana, da daddare kafin ka kwanta barci, sannan da safe bayan ka farka. Hanya ta biyu da za a iya amfani da bagaruwa don samun fararen haƙora ita ce, ka samu sassaƙen bagaruwa ka haɗa shi da jar kanwa ka jiƙa, ka bar su su jiƙa sosai, sai ka dinga kuskure bakinka da shi a kowace rana.
Shi ma wannan an fi son ka yi hakan yayin da za ka kwanta da kuma bayan ka tashi daga barci. Sai sirrin bagaruwa na uku, bagaruwa na samar da matsi ga mata. Matan da suka amsa sunansu ba sa yin sake da gyaran jikinsu domin gamsar da mazajensu yayin ibadar aurensu. Mata za su iya amfani da bagaruwa don matse kansu. Yadda za su yi shine su sami 'ya'yan bagaruwa da sassaƙenta, sai su haɗa da ruhul hubbi, su zuba a cikin tukunya, su ɗora kan wuta. Bayan sun zuba ruwa daidai misali, idan suka tafasa shi sai su sauke, sannan su tace, su zuba shi cikin buta, su dinga tsarki da shi akai-akai. Idan maganar matsi ne, za ki baiwa ƙawarki labari. Dan kuwa wannan haɗi na bagaruwa na matse mace sosai. Sai sirri na huɗu, bagaruwa na maganin matsalolin ido. Ana amfani da bagaruwa don magance wasu daga cikin matsalolin lafiya da kan shafi ido, musamman mutane da ke fama da jan ido. Idan mutum na fama da jan ido, sai ya samu ganyen bagaruwa ya tafasa shi. Idan ya tafasu, sai ya zuba a buta yake wanke ido da shi kullum da safe. Sai sirri na biyar, bagaruwa na maganin saurin inzali yayin jima'i. Maza da dama na fama da wannan matsala ta saurin inzali, wato saurin kawowar maniyyi yayin jima'i kafin matansu su kawo. Kuma hakan na yin tasiri wajen rage danƙon soyayya. Saboda haka duk wanda yake fama da wannan matsala ta saurin biyan buƙata kafin matarsa, sai ya yi amfani da 'ya'yan bagaruwa don maganin wannan matsala. Yadda zai yi shine ya sami 'ya'yan bagaruwa wanda suka bushe, ya daka su yake zubawa a ruwa yana sha. Insha Allahu Allah zai bashi waraka daga wannan matsala. Bagaruwa na maganin ciwon sanyi. Sirri na shida. A nan muna nufin sanyi da ke dangantuwa da jima'i. Akwai cuta da ake ɗauka sakamakon jima'i da mai cutar, ma'ana sakamakon yin jima'i da mai cutar, to sai shi ma ya ɗau wannan cuta ta sanyi. Kuma baya ga haka, bincike ya tabbatar da cewa ana iya ɗaukar waɗannan cututtuka a ban ɗaki, musamman wanda jama'a da yawa ke amfani da shi, ko kuma ban ɗakin mara tsafta. Mutum zai yi amfani da bagaruwa don maganin sanyi. Don samun wannan fa'ida ta bagaruwa, sai a yi amfani da ita kamar yadda muka yi bayani a baya, yadda mace mai son ta yi matsi za ta yi. Ma'ana shine a sami 'ya'yan bagaruwa da sassaƙenta, sai a haɗa rihatul hubbi, za a zuba a cikin tukunya a ɗora a kan wuta. Bayan an zuba ruwan daidai misali fasa, sai a sauke, sannan a tace, a zuba shi cikin buta, a dinga tsarki da shi akai-akai. Mai neman maganin sanyi ma wannan hanyar zai bi domin ya kuɓuta daga wannan matsala. Haka bagaruwa na sirri na bakwai, bagaruwa na maganin warin gaba ga mata, kamar yadda dai na bayani a sama. Abin da mace za ta yi domin maganin warin gaba shine za ta yi amfani da wannan bagaruwa kamar da ta tafasa, sai ta dinga yin tsarki da shi akai-akai. Insha Allahu za a samu waraka. Allah ya sa mu dace. Wannan bayani da sirri na bagaruwa mun same shi a wani shafi mai suna Mujalla. Da fatan Allah ya sa mu dace. Idan an ji daɗin wannan bidiyon, a danna like, sannan a tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.